Inna lillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin gagarumin ta'asa da kuma barna tare da kai munanan farmake-farmake da 'yan bindiga dai suke ci gaba da aikatawa. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan bindiga akalla suka wani mummunar farmakin ta'addanci, su ƙara kashe wasu mutum takwas tare kuma da awon gaba da wasu mutane da dama. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan bindigar su ƙara kai wani mummunar farmaki da su ƙara kashe bayan Allah. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka sanya wa al'ummar ƙauyukan jihar Zamfara kuɗin fansa, kuɗin haraji kimanin naira miliyan 150. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda wata sabuwar ƙungiya ta Lakurawa da ta sake bullowa a jihar Sokoto da kuma jihar Kebbi. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda al'ummar jihar Yobe suka bayyana kan cewa a gonakinsu suke kwana saboda hararen 'yan bindiga da kuma ta'addanci. Isa dai ma sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe, tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara daga can jihar Niger, inda 'yan bindigan suka kashe mutane da dama. 'Yan ta'adda sun kashe wasu mata biyu a ƙauyen Wayam da ke Sabon Gari a ƙaramar hukumar Rafi da ke jihar Neja saboda ƙin yarda su yi lalata da su bayan sun kai wani mummunar farmaki, inda dai 'yan bindigan dai suka nema su yi lalata da waɗannan matan, su kuma 'yan matan suka ce sam ba za su taɓa ba 'yan bindigan haɗin kai ba, inda nan take da 'yan bindigan suka kashe mata biyu daga ciki. Harin wanda ya auku a ranar Talata ya kuma yi sanadiyar mutuwar wasu mutane takwas da 'yan ta'adda suka kashe yayin da aka ƙona gidaje da kayan abinci da dama. Gidan jaridar The Nation, kamar yadda ta rawaito Gido 24 TV ke karantowa, ta ce lamarin ya faru ne da sanyin safiya a lokacin da mutane ke ƙoƙarin fara harkokinsu na yau da kullum. Rahotanni sun ce 'yan ta'addan sun shiga cikin ƙauyen ne akan babura suna harbe-harbe, yayin da wasu suka sauko da kan baburan suka fara ɓalla gidaje tare da ƙona su. An kashe mutane biyar nan take, ciki har da mata biyu da suka ƙi amincewa su keta musu haddi. 'Yan ta'addan sun sare kawunansu sannan suka tafi da su. Ma'ana dai 'yan ta'addan sun sare kawunan wa'innan matayen sannan kuma suka tafi da kawunansu, suka bar gangan jikin a nan. 'Yan ta'addan sun kuma kashe wasu mutane biyar bayan sun harbe su da bindiga har lahira yayin harin. Majiyoyi daga mutanen yankin sun ce waɗanda suka tsira daga harin sun bar ƙauyen saboda fargabar sake kai wani hari yayin da aka binne waɗanda aka kashe. Tabbas dai 'yan bindiga dai har yanzu dai suna ci gaba ne da ƙara cin karnukansu babu babbaka da kuma ci gaba da ƙara kai munanan farmake-farmake. Haka kuma zalika dai mun koma jihar Plateau, inda nan ma dai wasu mahara suka kashe matasa uku tare da jikata wasu a ƙauyen Rakok da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi a jihar Plateau a ranar Laraba. Ƙungiyar matasan Birom ta bayyana cewa 'yan bindigar sun yi wa matasan kisan wulaƙanci harin da suka kai garin ba zato ba tsammani. Hakan na ƙunshi ne a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar matasan Dalyop Muntiri, kamar yadda Channel suka rawaito rahoton Gido 24 TV ke karantowa. Ya ce matasan na tsaka da gudanar da harkokinsu na yau da kullum, kwatsam maharan suka shigo ƙauyen suka musu kisan gilla. Ƙungiyar ta yi Allah wadai da wannan sabon harin, inda ta yi kira ga hukumomin tsaro su tashi tsaye su dakatar da lamarin da ma lalata amfanin gonakin da ake yi. Ya kamata a ɗauki matakin soji domin daƙile kashe-kashe, cin zarafi mata da lalata da kuma lalata amfanin gona kamar masara mallakin 'yan ƙabilar Birom tun kafin abin ya yi muni. Don haka ƙungiyar matasan Birom BNY na kira ga jami'an tsaro, musamman sojojin rundunar Operation Safe Haven, su gaggauta kawo ƙarshen waɗannan tashin-tashina da suka jima suna faruwa, da kuma irin yadda 'yan bindigan har yanzu dai ke ci gaba da ƙara kai munanan farmake-farmake da kuma karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Haka kuma zalika dai idan muka koma can jihar ta Zamfara, inda 'yan bindiga suka kakkaɓa harajin naira miliyan 150 kan mutanen ƙauyuka. Bindiga dai sun kakkaɓa harajin miliyan 150 kan wasu ƙauyukan jihar Zamfara. 'Yan bindiga sun yanka harajin da kowane ƙauye zai biya, wanda ya kama daga naira miliyan 7 zuwa naira miliyan 20 ga kowane ƙauye. Jaridar Daily Trust, kamar yadda ta rawaito Gido 24 TV ke karantowa, wata majiya ta ce shaidan Ta rawaito cewa wata majiya ce ta shaida mata hakan. Hakan na zuwa ne yayin da ake jimamin sace sama da mutane 100 da 'yan bindiga suka yi a cikin jihar ta Zamfara. Majiyar ta bayyana cewa shugaban 'yan bindigan Kacalla Mati, wanda ya maye gurbin Kacalla Sububu, shine dai ya sanya wannan haraji na miliyan 50 ga mutanen ƙauyen kewaye, sannan ya ba su wa'adin sati 2 da su biya kuɗi kimanin naira miliyan 50. Matuƙar in ba haka ba, to fa tabbas sun riga da ma sun san me zai biyo baya. Shugaban 'yan bindigan Ɗan Yusuf, wanda ƙanin Ado Alero ne, ya sanya harajin sama da naira miliyan 100 wanda ya rarraba tsakanin ƙauyuka da ke yammacin ƙaramar hukumar Tsafe. Shi kuma dai a wannan yankin, wato Ɗan Yusuf, wanda ƙanin Ado Alero ne, wanda a kwanakin baya, in ba ku manta ba, aka bashi wata sarauta, shine dai ya ƙara kakkaɓa wasu al'umma harajin miliyan 50 a ƙauyen ƙaramar hukumar Tsafe, duk dai a cikin jihar ta Zamfara. Mutanen ƙauyen Kutari za su biya kuɗi naira miliyan 20, Kwalfada za su biya miliyan 7, Magazawa miliyan 7, Bare-bari miliyan 7, Bilbis miliyan 20, Ɗan Jibga miliyan 20, Kaita miliyan 20 da Kuncin Kalgo su ma dai miliyan 20. Sai dai kuma kwamishinan harkokin tsaron cikin gida Bala Muhammad Mairiga ya bayyana cewa gwamnati bata samu korafi ba daga mutanen ƙauyukan kan batun wannan mummunar harajin da 'yan bindigan suka kaɓa. Dangane da batun haraji, magana ta gaskiya, ba mu samu wani korafi ba daga ƙauyukan da lamarin ya shafa, amma duk da haka za mu yi bincike domin ganin abin da za mu iya yi a kai. Kamar yadda ministan cikin gidan ya bayyana, gwamnatin jihar Zamfara ba za ta zira ido da bari 'yan bindiga su ƙwace wa mutane kuɗinsu ba. Gwamnati ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal na yin bakin ƙoƙarinta wajen magance ayyukan 'yan bindiga, kuma za ta ci gaba da yin duk abin da za ta iya yi domin kawo ƙarshen matsalar. Sai dai kuma mutanen yankin fa sun bayyana kan cewa ai a wasu ɓangarorin ma dai jami'an tsaro ba fa gwamnati ba fa wani abu take iya taɓukawa ba, domin ko da ko gwamnatin ta sani, babu wani abin da za ta iya yi, domin fa har yanzu dai mutane suna ci gaba ne da ƙara zama a cikin zulumi, musamman ma dai idan jami'an tsaro suka ji labarin irin abubuwan da 'yan bindigan ke yi a wannan yankin, to fa tabbas hakan na iya sawa 'yan bindigan su ƙara matsa musu. Wanda hakan ne dai ya sa mutane da dama dai suka fara jin tsoro da kuma irin yadda 'yan bindigan har yanzu dai ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka. A kuma zalika dai 'yan bindiga dai sun ƙara yin awon gaba. Haka zalika dai in muka koma can kudancin ƙasar ta Najeriya, a nan ma dai har yanzu dai 'yan bindigan a can ma fa abin fa babu sauƙi. A can jihar Edo, mutanen ƙaramar hukumar Etsako ta Gabas a jihar Edo sun shiga takaici kan yadda ake yawaita kashe mutane a garin. Shugaban ƙaramar hukumar, wadda ake kira da suna Benedict Ato, ta ce kusan kullum sai an kashe mutane, wanda hakan ke jefa al'umma a cikin fargaba. Jaridar Vanguard ta wallafa cewa mutanen garin sun yi kira ga gwamnatin tarayya ƙarshen jagorancin Bola Ahmed Tinubu da ta kawo musu ɗauki akan halin da suke ciki. Shugaban ƙaramar hukumar Etsako ta Gabas ta jihar Edo ta ce 'yan bindiga da makiyaya na kashe mutanen garin akai-akai. Ta ƙara cewa kullum sai sun samu labarin an kashe mutane biyar ko abin da ya yi kama da hakan. Shugaban ta ƙara da cewa kisan ya jawo manoma sun fara daina zuwa gona domin neman tsira da rayuwarsu. Ana kashe mutane kamar dabbobi, kullum sai mun ji labarin an kashe mutane biyar ko huɗu. Har yanzu ba mu ƙididdige adadin waɗanda aka kashe ba, saboda gawar wasu mutanen na can jeji. Muna tsoron abin da zai biyo baya idan matasa suka fara ɗaukar doka a hannu wajen ɗaukar fansa. Sarki a garin Peter Osimbe ya buƙaci gwamnatin tarayya ta yi amfani da 'yan banga domin gadin jejin da miyagun ke ɓuya. Mai martaba Peter Osimbeme ya ce hakan na cikin hanyoyin da za a bi wajen magance matsalar tsaro a Etsako ta Gabas. Matuƙar in ba haka ba, to fa tabbas wannan lamarin ta'addancin ba fa san iya girman da zai yi ba, kuma kazalika ba san iya gurin da zai tsaya ba.